Jama'a, barkanmu da warhaka.
Barkanmu dai, jama'a.
Hadiza Gabon.
Na'am, Usman.
Barka da kasancewa tare da ni a yau ma a cikin shirin Abokin Hira.
Barkanmu dai.
Na san masu bibiyan wannan shiri za su ce kwana 2 ba a ga fuskan ki ba, amma dai an ga fuskan wasu daga cikin jami'an da ake aikin shirin Gabon Talk Show da su.
Gaskiya ne. Ni ma na gansu.
Eh, kuma na ga mutane suna ta comment suna cewa wai ba su ganki ba.
Eh, haka dai.
Yaushe za a ganki kaza kaza da
Wallahi to ga munan dai mun dawo, jama'a.
To masha Allah. Kin san koyaushe idan za mu yi wannan tattaunawa mukan ɗan taɓo abubuwan da suka shafi al'umma da kuma abubuwan da mutane suke so su ji daga gare ki.
To insha Allah, Allah ya sa muna da amsan da za mu ba su.
To kin san me, Hadiza Gabon?
Menene, Usman Mu'azu?
Kwana kwanan nan kawai sai muka ganki da maciji rataye a wuyanki.
Haka. Ban rataye ba, na dai riƙe a hannu. Haka.
To na san dai ko da misali a cikin maza dai ba kowane namiji ba ne za a gan shi ya iya kama maciji ya riƙe shi har yadda kika riƙe kan nan nasa da na gani na ce gaskiya ni ba zan
Allah an ce ma na ma matse macijin. Wallahi.
To dama kin saba riƙe maciji ne?
Na taɓa riƙewa, zan iya cewa na riƙe sau ɗaya a America, na riƙe a Jos, na riƙe maciji.
Wai kafin ki riƙe ana cire dafinsa ne?
Wani irin ana cire dafinsa kamar yadda yake, amma bana tunanin waɗanda suke wasa da shi suna da dafi, ban dai sani ba. Amma dai na san I'm very careful, so bai taɓa cizo na ba.
Sai an riƙe miki kan ne sai ki zo ki riƙe? Ko ya?
A'a, za kamar yanzu ne in ɗauki abu in miƙa maka. So ai za ka san yadda za ka yi ka riƙe wannan abun da na miƙa maka, sai ka riƙe shi.
Gaskiya ne, gaskiya ni ba zan iya wannan shahadan ba.
A'a, ba Wani ne ya ce wai Anti Hadiza, ba ruwan maciji fa da sele.
A'a, ba zan iya.
A comment section na gani.
To ai baki sani ba, kin san wasu suka ce a cikin dabbobi ko ƙwarin da ake da su masu yawa a ƙasa, maciji yana daga cikin wanda shi kuma yakan iya bambance yaro da babba.
Yes.
So
Sannan kuma kamar yana duba zuciyar mutum ne shi maciji.
Kamar ya?
Kuma ka san asali maciji fa ba wai yana attacking ko yana harbin mutum saboda wai ya harbe shi. Sometimes self defense ne. Haka dai na ji ba, amma ban san menene gaskiya.
Na gane, ma'ana ba zai je don ya cutar da kai ba sai in har ka takure shi Ko ka taka shi baka sani ba.
dai misali ya tsorata ko wani abu. Yawwa, ko ka taka shi baka sani ba. So, yeah.
To amma a menene hikiman ɗaukan wannan maciji ki riƙe har ki
Ba komai, kawai dai mun je zoo ne. Sai na gani, sai na ce zan iya tabawa, sai suka ce eh, ai zan ma iya riƙewa. Sai na ce A nan ƙasan, a abin nan park ɗin Bamanga Tukur.
A nan ƙasan ne ko kuma a wata Ok.
Eh, a nan muka shiga, suna da dabbobi da yawa a ciki.
wajen Anatolia wannan kenan, na gane.
Yawwa. Suna da dabbobi da yawa. Na ga ma lion. Na so in shiga wurin lion, sai na ji lion ya gurnani, na ce a wannan fa ba namu ba ne ba, bari mu tsaya maciji.
Eh. Ok, sai aka fito miki da shi aka ce in zaki iya riƙe.
Eh, amma an ce shi lion ɗin yana jin yunwa, so na ce ka in shiga su yi tunani an kawo abincin ne. So shi yasa.
To akwai wani abu na san masu kallon mu sun yi ta cece kuce dangane da abin da kika faɗa. Da kika ce wai da mutum gara wannan halitta. Kamar shi macijin kenan.
Eh mana.
To me ya faru kika yi wannan?
No, ai an saba faɗa ai. Baka ji ana cewa mutum ya fi abin nan wani lokaci Hausan da ake cewa.
Eh, wasu dai zaki ji suna cewa
Saboda kawai ya fito daga bakina ne shi yasa ake cewa na yi ba daidai ba, amma an sha faɗa. An ce ɗan adam mugun ice ko?
Eh, mugun ice.
Mutum mugun ice. To
Ko kuma ki ji ma an danganta mutum ɗin shi da shi kansa maciji.
shi ne ai Saboda kawai ya fito daga bakina ne shi yasa. Ka san duk abin da mu muka faɗa, duk abin da zai fito daga bakin mu, ko da da gaske ne, sai a ce ba daidai ka faɗa ba. Amma wani zai iya faɗa ya zauna lafiya, amma in kai ne sai a juya abin.
To amma abin da baki wato mutane na san za su so a ɗan yi sharhi a kai.
Eh, sharhi.
Shine kin san shi da za a ce wai ke ɗin da kike ganin kanki ba kamar kowane ɗan adam ba ne.
Ai, No, kowane ɗan adam ne, Usmanu. Ai bambancin kenan. Ni ma 'yar adam ce. Ni ma ina da feelings. Ni ma ina jin daɗi. Ni ma wani lokaci ina kasancewa cikin baƙin ciki. Not because kai sananne ne an san ka ya zama cewa kai ba mutum ba ne ba. Ka gane? Yanda kai kake ji ko wani yake ji, haka ni ma nake ji. So a daina cewa wai saboda kai ɗan fim ko kuma kai misali sananne ka yi magana akan abu, baka da right ka yi magana akan abu. Kafin ka zama sanannen nan fa ɗan adam ne kai. So shi ne ai.
Da ka zama sanannen ma kuma kai ɗan adam
So ba wani abu ba ne ba. Kawai dai ka san wani lokaci wani zai an ce wani zai yi rawa a liƙa mishi, wani kuma bugu zai sha. To mu 'yan duka ne.
Wani duka zai
Saboda duk abin da muka faɗa ba daidai ba ne ba, ko da ya kasance gaskiya.
Abin da na faɗa, na ce ɗan gwara min macijin nan ga, ai ban ce ɗan adam in general, ban ce mutum in general.
Yawwa, to wannan abin nake so ki bambance masu kallo.
Ka gane? Ban ce mutum in general ba. Akwai masu kirki, akwai masu amana, akwai maciya amana. Amma maciya amana a yanzu sun fi yawa. Kuma yawanci maciya amana, Allah na tuba, in ka ga maciji ka san wannan maciji ne. Ka san in ka kusanci wannan macijin nan zai cutar da kai.
Ka san cutar da kai zai Zai cutar da kai.
So amma mu fa a zamanin da muke yanzu, kana mu'amala da mutane, kana kasancewa da mutane na jikinka suna cutar da kai baka sani ba.
Eh, amma akwai wani abu.
Kuma ba za ka taɓa ganewa ba, saboda kaga kana gani ɗan adam ne, ba maciji ba ne ba, so ba zai sare ka ba. Amma in ya tashi saran ka, wallahi gwara sarin maciji.
Ka san saran maciji ne kuma ka san inda zaka je ka nemi
In na hango maciji guduwa zan yi, amma in na hango ɗan adam fa zan ce ɗan uwana ne ɗan adam.
Sai dai in ya kusance ka ne cutar da kai.
Sai dai in ya kusance ka ya cutar da kai, sai ka zo kuma a lokacin da na sani, a lokacin ya riga ya wuce.
To amma kuma dama fa haka al'amarin rayuwar duniya take. Ba kowa ne zai so ka ba.
Oh,
To in ka ce dole sai kowa ya so ka, kowa ya yarda da kai, abubuwa da yawa ba za ka yi.
Usmanu. Usmanu, Usmanu, kowa zai so ka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yanzu ana samun mutanen da suke faɗan abubuwa Marasa daɗi a kan shi, kuma yana mana zafi.
marasa daɗi.
Kuma kana ji kana gani abin yana maka zafi bayan da ka iya. Ballantana kai banza banza ma. Saboda a so ka, kai waye da za a so ka?
Kuma duk abin da za ka yi da za ka burge mutane, in dai wai don ka burge mutane ne, to kar ka yi shi. Saboda ba kowa ake burge
Yo yo, duk abin da kai ba daidai ba ne ba. Usmanu, bari in gaya maka. A zamanin da muke, in fact ba a ma so ka yi abin arziki. An fi so a ganka kullum kana abin tsiya, kana sharri, kana wa'ai. Ka ma yi abin, wani abu da yake faruwa. In kai kirki a ce ƙarya kake yi, riya kake yi. In kai mara kirki a ce ai dama 'yan iska ne, matsiyata ne. So sai ka rasa wani lokaci menene ma za ka yi wa ɗan adam ka faranta mishi rai. Me za ka yi wa ɗan adam ka burge shi? Saboda duk abin da za ka yi sai an ce baka yi daidai ba. So wani lokaci kawai in ka zauna ka yi tunani, kwanakin baya na ga abubuwan alheri da mutane suka yi. Akan na taɓa jin wani wa'azi ana cewa idan ka ji wani abun alheri, ka nemi ɗan uwanka ya yi wannan alheri don Allah.
Na wani.
So yanzu kuma mun zo wani zamani an ce ma alherin ma da muke yi Allah ba zai karɓa ba. To sai ka ce me?
Wannan kuma fahimta ce, fahimta fuska kuma aka ce.
Shi ne nake gaya maka, ai baka iya canzawa mutane, baka iya sawa a soka, baka iya sawa a yi appreciating abin da zaka yi. Shi yasa duk abin da mutum zai yi, ka yi ne don Allah.
To da yake wannan shirin da muke muna yin sa don masoya ne masu bibiyan wannan shiri na Abokin Hira. Na san a daidai wannan gaba lokacin da aka ware wa shirin ya cin mana, zan so ki yi sallama ko kuma ki ba wa masu kallon mu sako na musamman.
Haba Usman Ma'azu, ban gama bayani ba ka ce yi sallama, yi sallama da me? Jama'a, kafin in yi sallama gaskiya ina so in yi magana.
To.
Abubuwa da dama suna ta faruwa on social media, mai kyau da mara kyau, amma sai ka ga mara kyau ne ya fi rinjaya. Sometimes wa'annan abubuwan da ake ji rumors ne, wani lokaci gaskiya ne, wani lokaci ba gaskiya ba ne ba.
To.
Amma to me, in abin alheri ya kasance a cikin al'ummarmu, ya kamata mu yayata shi yanda muke yayata sharrin wasu. Shi ne dai. Sannan kuma alhamdulillah, kullum ina faɗa, aljannan nan na Ubangiji shi kaɗai yake da shi.
Da ɗan adam ne zai baka da Da an ga zaɓe.
Kan bala'i. Usman Ma'azu, da an shimfiɗa ka a ƙasa.
Gaskiya kuma na san da yawa akwai.
But alhamdulillahi nashi ne.
Masha Allah.
Kuma Allah ya bamu, Allah ya dubi zuciyarmu da abin da muke yi domin shi, ba dan kuskuren da muke masa ba. Allah ya bamu. Ku kuma da kuke cewa ba za mu shiga ba, za mu haɗe a can. Za ku ga mun fiw.
Insha Allah.
Kana hangowa ka ce a'a, ya yake nan? Sai ka kasa ganewa.
Gaskiya Gaskiya ne.
Wallahi Allah ne.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum jama'a.
To masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa da shirin Abokin Hira, kuma ku ajiye mana comment ɗinku a comment section ɗinmu.
Assalamu alaikum.